Mota ce ta darje ta, kuma mai mota ya darje ta, da yake ba a kawo cikin gari ba, ya tsere.
Kuna tahiya kan hanya?
Muna tahiya kan hanya, mun yi gudun hijira, barayi sun koro mu. Mun yi gudun hijira. Muka haɗari mota nan sama hanya, muna tahiya ta mashin ya kimbiɗe ta, mota ta zo ta haye ta. Ta haye ta, muka aka samu wani ya ɗauko mu muka yi asibiti. To yanzu watan mu 5 asibitin Jambulo. Ƙarhi ya ƙare, an sallamo mu ba kuɗi, mun yo gida.
Yanzu me a matsalar ƙafan nan?
Yanzu a ƙafa aiki ne za a yi kuma ba kuɗi. Ciwo ne wanga wurin dashi ne za a yi.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin wannan yarinya labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce mu a shigo domin a taimake ta. Na san duk abin da zai sa uwa irin tausan da aga 'ya'ya mata, musamman waɗanda ƙila ba karatun harkar kiwon lafiya sun kai ba, su iya zama suna kwalɗa fatar jikin 'yarsu tana kuka domin su wanke mata wannan fatar, to abu ne wanda dole ya zama gare su. Wanda wannan yarinya da muke gani yanzu haka shi ma kimanin shekarunta 9 a duniya. Wadda 'yar gudun hijira ce, ɓarayi sun koro su daga garinsu a nan ƙaramar hukumar mulkin Gusau ta jihar Zamfara, a inda a kan hanyar su domin su tsira da rayukansu wani mai mota ya zo ya buge ta kuma ya tattake mata ƙafa, wanda ƙafa ta ratattake. Wanda an kai ta asibitin gwamnatin tarayya da ke nan cikin garin Gusau domin ganin cewa ta yi jinya, wanda sun kwashe aƙalla kusan wata 10 a wannan asibiti. Wanda alhamdulillahi an samu dai ƙafar an ci ƙarhin ciwon. To sai dai kash kasancewa 'yan gudun hijira ne, ba maganar kasuwanci aka yi ba ko noma ko kiwo, kuɗin sun haƙare. Wanda mahaifin wannan baiwar Allah yanzu haka ma kusan in ce ita mahaifiyar yarinyar bata san inda yake ba. Wanda kuma ga matsalar kusan kullum kasancewar sai dai duk bayan kwana 2 a wanki. Saboda kamata yanzu a ce a kai ta asibiti kamar yadda an ka nema a yi mata da shi domin ƙafarta ta koma lahiya lau ta ci gaba da tafiya kamar kowa. Amma saboda babu kuɗin abun dole an ka dawo gida, a inda a nan ake ci gaba da mahaifiyarta ke ci gaba da kula da wannan ƙafa tata, tana wanke mata ita. Wanda abun mamaki wannan wuri dai kusan in ce ma dai a ƙa'ida ta kiwon lahiya bai kamata a ce wannan yarinya an mata wankin wannan ƙafa a wannan wuri ba. Domin kamata ya yi a samu wuri wanda wuri mai tsafta inda wasu ƙwayoyin cuta ba za su shiga a cikin wannan matsala ba. Haka zalika ya kamata a ce ƙila ko wata allura an mata ta da zugi na ciwon zai ragu gare ta. To uwa uba a wannan ɗaki ƙwara biyu kusan su 20 suke kwana a cikin wannan gida. Wanda ba za mu kira ma wurin gida ba sai dai mu kira shi ga wuri dai wanda ɗaki dai biyu wurin yake buɗe kuma nan ake zuwa a buɗe ƙafar tata ana mata wannan wanki. Ganin yanayin da take ciki kuma babu halin kai ta asibiti, abincin da sun ka ci ma sai an yi da kyar da suɗin goshi ake samu na yi. Wanda sun ka neme mu domin mu mata bidiyo mu nuna muku ku al'umma ko za a taimaki wannan baiwar Allah domin ganin an kai ta asibiti wannan matsala tata ta kawo ƙarshe. Don haka duk wanda ya ga wannan bidiyo na so ya taimaka ma wannan yarinya kai tsaye yana iya zuwa wannan unguwa ta Tsunami a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ya kira lambar waya domin ƙarin bayani kamar haka: 08069807496, ko kuma ya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin FCMB mai lambobi kamar haka: 2003948070. Mu taimaka ma wannan baiwar Allah domin ceto rayuwarta daga wannan yanayi da take ciki. Ga wanda ke da hali kamar yadda muka faɗa zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki ko da naira guda ne. Mun sani cewa da dama wasu in mun aza bidiyo sukan ɗauki nauyin kai Wanda mun ka aza asibiti kai tsaye, ko kuma ƙila da naira 100, 200, 500, naira 50 mukan tara kuɗin da za mu kai mutum asibiti har Allah ya sa ya samu lafiya. Ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da wannan mahaifiya, wannan baiwar Allah, akan halin da 'yarta take ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka musu. Me cikakken sunanki?
Fadima.
Shekarunki nawa?
24.
Ya kuke da wannan yarinya?
Ɗiyata ce.
Ita a ɗiyarki ta nawa?
Ta farko.
Shekarar ta nawa?
9.
A matsalar mi ta fama da ita?
Za mu zo nan wurin gudun hijira muka yi haɗari.
Ku 'yan asalin ina ne?
'Yan asalin ƙauyen Wanki.
Wani irin haɗari kun kai?
Mota ce ta daraje ta, kuma mai mota ya daraje ta da yake ba a kawo cikin gari ba ya tsere.
Kuna tahiya kan hanya?
Muna tahiya kan hanya, mun yi gudun hijira, ɓarayi sun koro mu. Mun yi gudun hijira. Muka haɗari, mota nan sama hanya muna tahiya, ta mashin ya kimbiɗe ta, mota ta zo ta haye ta. Ta haye ta, muka aka samu wani ya ɗauko mu muka yi asibiti. To yanzu watan mu 5 asibitin Jambulo. Ƙarhi ya ƙare, an sallamo mu ba kuɗi, mun yo gida.
Yanzu me a matsalar ƙafan nan?
Yanzu wagga ƙafa aiki ne za a yi kuma ba kuɗi. Ciwo ne wanga wurin, dashi ne za a yi kuma ba kuɗin yin dashi.
Sun haɗu ko nawa za su maku dashin?
176,000.
Sun ka ce za su maku aikin?
Za a aikin.
To yanzu ƙafar ta kamar ga ta na ganta kamar miƙe take ƙafar. Ba ta iya lanƙwashe ta?
Ba ta iya lanƙwasa ta ko ɗaya, ba ta iya lanƙwasa ta.
Ina mahaifinta yake?
To wallahi ya yi wurin biɗa, ko abincin da za mu ci ba mu da shi, ya yi wurin biɗa.
To yanzu ya aka wanke mata ƙafar da sauransu?
To ni ka wankin dai magani ne dai, in an samu 'yan kuɗin da aka sawo sai in ta in sawo magani, sai in walwala bandejin in wanke mata.
Yanzu ke ka wanke mata shi da kanki?
Ni ka wanke mata shi ya.
Wace unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Sinami muke.
To wani kira zaki ga ruwan ga wannan bidiyon ne a zo a taimaka domin a maido wannan yarinyar asibiti domin a ceto rayuwarta?
Ta mu dai muna neman taimako, a taimaka mu, a taimaka ma rayuwar wagga yariya. Kukan na dare daban, na rana daban, ciwo ya ishe ta ya dame ta, gaya baya da za mu yi. Ciwo ya ishe ta ya dame ta, ko kuɗin sayan ƙwayoyi ba mu da su. Ubanta ma yayi yayi abun ya buwaye shi, ya ɗora ya banni da ita. Nan ma wurin magaji ne nake zanne.
Kenan babanta bai ma nan garin?
Bai ma nan ne.
Allah ya samu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.